A wannan bidiyon zan nuna mana wasu muhimman abubuwa wanda ya zama dole ka buɗe su idan kana amfani da Truecaller. Sannan da abubuwan da ya kamata ka rufe su yanzu nan domin kar suna ɗaukan maka sirri suna ba wa mutane. Dan uwa, ka tsaya ka dage kalli bidiyon nan daga farko har ƙarshe domin na tabbata da zai burge. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yan uwa, barkanmu da warhaka, sannan mu da sake saduwa da ku a wannan bidiyon. Shin menene Truecaller? Truecaller wani application ne mai matuƙar amfani wanda zai na faɗa maka wanda ya kira ka ko da baka yi saving number sa ba. Misali, tsana gwada maka kamar yadda kuke kallo, wannan number ba ta Najeriya ba ce. Kai tsaye idan ka zo ka duba, za ga gashi nan yanzu ya rubuta potential sales kamar haka. Don haka duk wata namba da baka yi saving ɗinta ba da kuma wasu tsare-tsare masu matuƙar muhimmanci wanda ya shafi kira, wannan application ɗin zai nuna maka kuma zai magance maka wasu matsatsalun da kake fama da su na ɓangaren. Ok, kafin mu shiga cikin bidiyon, dan uwa, kar ka manta ka danna wannan bidiyon alamar liking, sannan ka share domin yan uwanka da yawa su ma su gani su amfana. Kuma link din wannan application ɗin zan ajiye muku shi ƙasa gurin description da gurin comment. Kai tsaye kana dannawa zai kai ka inda zaka ɗauko wannan application. Kai tsaye abin da za ku fara shine za ku ɗauko Truecaller. Zan ajiye muku link ɗinsa a ƙasa gurin comment da farko ko kuma gurin description. Kai tsaye za ku ɗauko shi wannan kamar yadda kuke kallo, premium ne wanda ba sai kun biya kowa kuɗi ba, normal ya zama free. Daga nan za ka zo ka danna wannan abin guda uku, sai ka zo ka danna nan settings. Sai abu na gaba da zan mana bayani a kansa shine ɓangaren block. Kamar yadda kuke kallo, za ga mutum spammers suna kiransa da scammers suna kiransa, macuta, mayaudara, za ga suna kiran kai tsaye. To wannan application din zai tace maka domin wanda ya kira, ya kira, ya kira, ya kira, ya kira, waɗanda ya fi kiran mutane haka ba gaira ba dalili, sai mutum ya kira kaso 10, 15, 20. Kai tsaye idan ka zo ka kunna wannan kamar yadda kuke kallo, block top spammers, kamar yadda kuke kallo, to duk wani wanda ya fiye kiran mutane da yawa, normal ya kira mutum ɗaya a lokaci ɗaya so kaza, to wannan application din zai yi blocking ɗinsa. Sannan kuma zai nuna maka idan wannan mutumin spammer ne ko kuma scammer ne, duka wannan application din zai nuna maka. Sannan za ka iya yin blocking din duk wanda ya kira ka da ɓoyayyen namba. Wani za ka ga ya kira ka ya ɓoye nambarsa domin zai ci maka mutunci ko kuma zai yi maka wani abu kai tsaye. Kai tsaye za ka iya zuwa nan ka yi blocking ɗinsa ta yadda ko da mutum ya kira ka da ɓoyayyen namba ba zai same ka ba kwata-kwata, ba ta shigo. Idan kana so ka ɓoye sirrikan ka ta yadda idan kana kira ba wani wanda zai ce maka kaza kaza ko kuma a faɗa wani wasu abubuwan, kai tsaye zaka zo nan ƙasan nan, saman nan, idan nan zaka zo ka danna nan inda aka rubuta settings, zaka jawo ƙasa inda aka rubuta privacy centers. Sannan zaka zo nan kamar yadda kuke kallo na farkon nan, availability ɗin nan. Amfanin availability ɗin nan ta yadda mutum idan yana free, kai tsaye idan aka kira ka normal za ta shigo. Amma idan kana waya ko kuma kana wani abu ko kuma network ɗinka yana 3G, kai tsaye wannan application ɗin zai faɗa wa mutum cewa kana waya ne ko kuma kana wani abu ko kuma ka jima ma baka ɗau wayar ka ba. To wannan zai iya ba wani matsala, domin wani idan ya ji wani yana waya, misali saurayi da budurwa, idan suka ji tana waya, kai tsaye zargi yana shigowa ko wani abu makamancin wannan. Idan kuma baka da wannan matsalar, zaka iya barin abinka kai tsaye kamar yadda na bannawa. Bayan ka danna settings, sai ka zo nan inda aka rubuta calling. Daga nan zaka jawo ƙasa. Bayan ka zo calling, zaka zo nan ƙasa inda aka rubuta call alert notification. Wannan abin yana da matuƙar amfani domin misali duk wanda ya kira ka za a nuna ma notification kafin kiran ya shigo maka. Misali za a ce wane wane zai kira ka yanzu, kai tsaye zaka yanzu ka gana ba buɗe ke ba, kai tsaye zan buɗe shi. Sai na ƙasa gashi nan miss call notification, zai nuna maka suna da foto kuma wanda ya ma miss call. Sai abu na uku yana da matuƙar muhimmanci, gashi nan wannan remind me miss call din san. Duk wanda ya kira ka miss call baka daga ba, kai tsaye wannan application din zai na tunatar da kai, domin duk wanda ya kira ka baka daga ba kuma baka kira shi daga baya ba, baya jin daɗi. Kai tsaye zaka zo kunna shi kamar yadda kuke kallo. To wannan application din zai na tunatar da kai duk wanda ya kira ka baka kira shi ba. Sai abu mai matuƙar muhimmanci wanda ya kamata ka san sa a cikin wannan application din shine, misali mutum ya kira ka ta WhatsApp ko kuma ta Instagram ko ta ina ne dai ake yin kira, kai tsaye mutum ya kira ka kuma baka cikin wannan application din, wani lokacin za ga kiran yana yankewa. Amma idan ka yi amfani da wannan application din ka buɗe, normal zai nuna maka ko da baka cikin application din, zai nuna maka kiran kamar an kira ka normal. Kai tsaye sai ka daga cikin sauƙi da kwanciyar hankali. Sai abu na gaba wanda zan mana bayani a kansa shine, misali idan kana so ka kira mutum, kana kiransa, kana kiransa baya dagawa, watakila yana busy ne ko kuma watakila yana ganin kiran ne baya dagawa, baya so ya yi magana da kai a wannan lokacin. Kai kuma kana so ka yi magana da shi mai matuƙar muhimmanci, kai tsaye zaka zo ka danna nan, misali ka buɗe nan. Idan ka buɗe nan, Ka zo ka danna nan "Manage your reasons". Misali yanzu, misali mutum da wayarsa ya accident, kana so ka kira dan uwansa, kana ta kiransa, kana ta kiransa, ya ki ɗagawa. Kai tsaye zaka zo ka rubuta mai anan, "Ina kiran ka ne fa saboda kaza da kaza," ta yadda kafin kiran ya je mai wannan saƙon ne zai fara zuwa mai. Kai tsaye zaka zo ka editing din shi kamar haka, sai ka zo ka rubuta duk abin da kake so. Ko kuma saurayi da budurwa ne suka samu matsala, kai tsaye wanda ya laifin yana so ya ba wa ɗayan haƙuri, kuma yana kiran shi ya ki ɗagawa, kai tsaye zai zo ya rubuta mai, "Ni ne wane, ina ba na kira ka ne domin na baka haƙuri, kaza kaza kaza." Kawai sai ka zo ka danna "Done". To kana kiran mutum, kai tsaye za a ce ka tura mai wannan saƙon. Kana dannawa, saƙon zai fara zuwa mai kafin kiran ya zo mai, ta yadda yana karanta saƙon zai san me za a yi a kiran wayar da aka kira shi. Don haka wannan guri ne mai matuƙar muhimmanci wanda ya kamata mutane su kula da shi. Ok yan uwa, kamar yadda ku gani a nan bidiyon namu zai da sa'aya. Idan wannan bidiyon ya burge ku, kada ku manta ku danna mai alamar liking, sannan ku sharing domin yan uwanku da yawa su gani su ma su amfana. Da wannan nake ce mana wassalamu alaikum.